Shi kiwo na zamani wanda ake yin shi yanzu, ba dabba sai ta tashi daga wuri zuwa wuri ba neman abinci ko ruwan sha, wanda wannan abin yana kawo matsala tsakanin makiyaya da manoma. Halin da muke ciki yanzu, kusan wannan dalili shine na farkon da ya fara kawo matsalar tsaro, wanda kuma har ta koma ta kai inda take yanzu. To gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin wannan tsarin da ake, tana neman ta fito da sabon tsarin da ake cewa ranch development, wato tsari na ruga. A aje makiyaya wuri ɗaya da su da dabbobinsu, ta yadda a wannan wurin suna da, na farko dai akwai asibitin dabbobi ƙarami da babba. Na biyu akwai asibiti na mutane su kansu makiyaya. Na uku akwai makaranta ta firamare ta 'ya'yan makiyaya. Na huɗu akwai masallatai inda za su yi hamsu salawat ɗinsu da kuma inda za su yi sallar juma'a. Na huɗu akwai abin da ake cin wurin tatse madara. Na biyar akwai wurin bayi. Sannan kuma akwai ruwan sha an tanade su wuri-wuri a waɗannan wuraren na hanyar gina musu borehole masu amfani da hasken rana ko kuma masu amfani da janareta ko kuma waɗanda ake na tuƙa-tuƙa.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, wanda ya kawo mu cikin wannan lokaci da kuma yanayi. Kamar yadda ka nemi ka sani, wannan hukuma tamu ko department namu shi ke kula da kiwon dabbobi da kuma kiyaye a jihar Katsina. Bakin gwargwado, ɗaya daga cikin abin da gwamnatin jihar Katsina ta sa ma gaba shine ya za a yi ta inganta rayuwar al'ummata. Na farko ta hanyar tsaro, na biyu ta hanyar noma, wanda noman nan kuma shi ya ƙunshi noma na kayayyakin abinci da kuma kiwo. To alhamdulillahi, wannan ɓangare na kiwo yana ɗaya daga cikin abin da mai girma gwamna yake son ya ga cewa an inganta shi. Musamman a inganta kiwo yayi daidai da irin yadda ake yin kiwo a sauran ɓangarori na duniya. Idan ka lura da abin da ke faruwa yanzu a cikin duniya, kiwo ya sha bamban da irin wanda muka tashi muka gada. Dabbobin su kansu sun sha bamban. Ƙaramin misalin da zan baka, yadda ake kiwon kaji. A da kajinmu za ka ga ta yi wata 6 kafin ta isa ci. Yanzu ko kaza cikin sati 4, sati 6 ta isa ci. To haka shi ma ɓangaren kiwo na manyan dabbobi. Ɗaya daga cikin abin da muka sa gaba mu ga cewa mun inganta kiwon manyan dabbobi a jihar Katsina. Idan na ce manyan dabbobi a nan wuri, ina nufin musamman shanu da kuma abin da ya shahi tumaki da awaki. Idan muka inganta yadda ake kiwon su, to in Allah ya so ya yarda tattalin arzikin mutanen zai inganta. Idan ka duba yanzu a matsayin rayuwarmu ta 'yan arewa kuma Hausawa kuma Katsina, kusan in ce babu gidan da ba an kiwo. Idan ba an kiwon shanu, ana yin na ƙananan dabbobi. Idan ba an wannan, ana yin na kaji. Yanzu ma an samu ci gaba, ana yin kiwon kifi, wanda duk waɗannan abubuwan sun shafe mu. To ka ga idan ka inganta hanyoyin da ake yin kiwo, to ka inganta tattalin arzikin mutanenka. So wannan kuma shine babban abin da wannan gwamnati ta sa gaba, a inganta tattalin arzikin mutane ta hanyar noma da kiwo bayan an samu tsaro. To alhamdulillahi, akwai shirye-shiryen da muke daban-daban, wanda waɗansu mun gaje su, waɗansu kuma sababbi ne. Waɗanda muka gada, kamar yadda na ce, muna son mu mai da kiwon ya zama kiwon zamani. Shi kiwo na zamani wanda ake yin shi yanzu, ba dabba sai ta tashi daga wuri zuwa wuri ba neman abinci ko ruwan sha, wanda wannan abin yana kawo matsala tsakanin makiyaya da manoma. Halin da muke ciki yanzu, kusan wannan dalili shine na farkon da ya fara kawo matsalar tsaro, wanda kuma har ta koma ta kai inda take yanzu. To gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin wannan tsarin da ake, tana neman ta fito da sabon tsarin da ake cewa ranch development, wato tsari na ruga. A aje makiyaya wuri ɗaya da su da dabbobinsu, ta yadda a wannan wurin suna da, na farko dai akwai asibitin dabbobi ƙarami da babba. Na biyu akwai asibiti na mutane su kansu makiyaya. Na uku akwai makaranta ta firamare ta 'ya'yan makiyaya. Na huɗu akwai masallatai inda za su yi hamsu salawat ɗinsu da kuma inda za su yi sallar juma'a. Na huɗu akwai abin da ake cin wurin tatse madara. Na biyar akwai wurin bayi. Sannan kuma akwai ruwan sha an tanade su wuri-wuri a waɗannan wuraren na hanyar gina musu borehole masu amfani da hasken rana ko kuma masu amfani da janareta ko kuma waɗanda ake na tuƙa-tuƙa.
Sannan kuma akwai babbar gonar ciyawa da aka yi wadda za a sanya ciyawa kala-kala mai inganci, ba irin ciyawa wadda muke da ita, a'a, ciyawa wadda take tana da abubuwa na gina jiki, na sa ƙiba da kuma sa madara ta yawa. So waɗannan programs ɗin kusan yanzu muna da su a ƙananan hukumomi guda 10, musamman ƙananan hukumomin da aka samu harkar tsaro cikinsu. Dama an fara ne nan wurin a matsayin gwaji. To kuma in Allah ya so yarda, tun da mun gama su yanzu, next set of program ɗin da za mu shiga sauran ƙananan hukumomi. Abin nufi a nan wurin, idan muka yi waɗannan abubuwan, su Fulani za su zo su zauna nan wurin ta yadda ba sai sun tafi daga wuri zuwa wuri ba.
Nemo abinci.
Za a wadata su duk abin da suke buƙata na dabbobinsu, kuma za a wadata su da su ma abubuwan da suke buƙata nasu na rayuwa.
Na more rayuwa.
Na more rayuwarsu. Ta wannan karan, ta wannan na farko, an dakatar da su wuri ɗaya, ba sai sun yawo ba. Na biyu, matsalar da ake samu tsakanin manomi da makiyayi an kusan dakatar da ita. An taƙaita ta, gaskiya babu ita. So bayan mun gama wannan kuma, ko kuma lokacin da muke wannan, akwai maganan inganta su kansu dabbobin. Abin da muke ce ma genetic improvement shine a inganta su. Za ka ga yanzu kamar misalin da na baka na kaza. Kaza tura ta sha bamban da kazar bahaushe da muke da ita. Kazar bahaushe tana iya ɗaukar wata 6 kafin ta isa ci ko kuma ta fara ƙwai. Amma kazar bature za ga cikin 'yan watanni, cikin 'yan satuttuka ta isa ci kuma ta fara ƙwai. To su ma ɓangaren manyan dabbobi akwai abin da muke ce ma genetic improvement, muna son shi ma za mu shigo da shi. Wannan genetic improvement za mu yi amfani da dabbobi waɗanda ke suna da ingancin jiki da nono. Mu yi bayansu, mu zo mu haɗa su da namu na nan gida. Wannan kuma akwai matakai da yawa da muke ɗauka. Na farko dai ana iya shigo da dabbobin, wanda wannan yana da ɗan wahala. Amma kuma ana iya ɗauko semen ɗinsu, a iri nasu, a zo da shi nan wurin a sanya ma dabbobinmu, ta yadda idan suka samu juna biyu suka haihu, za a samu kusan abin da ake cewa 50-50. Kashi 50 na sababbi, kashi 50 namu na gida.
Na gida.
To nan in aka sake yin karo na biyu, to kaga kana da kashi 100. To wannan kashi 100n idan ka yi shi ka inganta dabbobinka, in Allah ya so yarda za ka samu ci gaba ƙwarai da gaske wajen ƙiba da ba da nama ta dabbobi. Domin dabbobinmu za ka ga cewa yawanci sun yi gudu su baka nama, dabba mai ƙosassa mai lafiya ta yi gudu ta baka kilogram 350, an yi gudu 400. To in kau aka inganta wannan, aka samu ingantattu, to kana iya samun 700, 800, wani lokacin ma haka samu 1000. To amma dai ƙwarai da gaske mu ko ba mu samu 1000 ba, in dai ya doubling, kaga an ci gaba.
Ya wuce ma double.
So also wajen nono. Shi ma idan ka zo ka inganta su, ka sami ingantaccen dabbobi aka inganta su, to za ka iya samu yanzu dabbobinmu, komin lafiyar sanuwar da muke da ita yanzu, komin abincin da take ci, ta yi gudu ta baka lita 4 ta madara a rana.
Ta gida.
To amma idan ka zo ka inganta ta, da ka yi amfani da iri na waje, ka zo ka sanya ma naka nan ka inganta naka, in Allah ya so ya yarda kana iya samun minimum lita 20 ta nono kullum. Wanda a wani cases ɗin ma akwai inda ake iya samun har lita 50. To amma mu da farko dai abin da muke so, ko da lita 20 abin da ya sama aka fara samu, alhamdulillah kaga an samu ci gaba.
Nasara gaskiya.
Tunda kana da sanuwarka yanzu, kana da samuwa guda 10, kana samun lita 20 20, lita 200 kenan a rana. Lita 200 za ka ga nawa ne kuɗinta.
Gaskiya.
In Allah ya so da duk wanda ke da irin wannan, za ka ga abin da zai samu a wata, a shekara ba ɗan kaɗan ba ne. So waɗannan su ne hanyoyin da wannan gwamnati ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ake ɗaukar wannan matakai domin a ga cewa an inganta harkoki na kiwo a jihar Katsina.
Honorable, ka yi maganar abin da ya shafi wato ƙananan hukumomin da sha'anin tsaro ya shafa, wanda kuma ka ba da misali cewa kun fara wannan dabara da su waɗannan ƙananan hukumomi. Shin yaya kuka ga outcome, ma'ana samun sakamakon?
Wato sakamakon yana da kyau, domin kusan duk ƙananan hukumomin da ake abin nan kusan na zagaya, in bacin ƙananan hukumomi kamar Faskari da Sabuwa da Ɗandume, ina ganin kusan su ne kawai ke ba mu je ba, amma sauran ƙananan hukumomi duka mun je. Kuma alhamdulillahi yawancin aikace-aikacen nan kusan duk an gama su baki ɗaya. Sannan kuma mun miƙa su ga hannun makiyayan da za su yi amfani tare da su. Saboda haka shi dama shirin da muke yi yanzu, kamar yadda na ce, duk abin da muke ƙoƙarin mu idan muka zo muka aiwatar da shi, mu kuma jawo makiyaya Mu ilmantar da su ta yadda za a samu transfer of knowledge na wannan knowledge ɗin da ke akwai, su kuma su ɗauke shi da sannu-sannu suna yi har abin ya gama jihar baki ɗaya. So gaskiya muna samun cikakken haɗin kai da goyon baya na su makiyaya. Za ga duk lokacin da wani abu ya taso, makiyaya muna meeting tare da su daga lokaci zuwa lokaci, domin ai su ne critical stakeholders ɗinmu.
Mafi yawancin lokuta mutane na ganin cewa Bahaushe da kuma Bafulatani akan samu tsaiko wurin karɓar sabon abu idan ya zo musu. Duk da dai ka ce za ku yi abin da ya shafa ilmantar da su da sauransu. Kana ganin za su karɓi wannan tsari da wuri, musamman su makiyaya da suka saba tashi daga wuri guda su tafi wuri guda?
Wato abin da ke akwai ai kame da kace ilmantarwar ita ke da muhimmanci. Kullum in kana son ka kwatanta ma mutum abu kuma ya karɓe shi, sai ka zo ka zaunar da shi, ka mashi bayani, ka ilmantar da shi, wani lokacin ma har ka ba shi misali, ka nuna mashi misalin abin. To alhamdulillahi, kamar yadda nake cewa, gaskiyar magana akasari mun yi meeting da makiyaya da a jihar Katsina. Mun yi meeting kuma da ƙungiyoyinsu. Kuma dukkansu a shirye suke su karɓi sabon tsarin. Domin ai sun gani ga idonsu, sun gani, sun je waɗansu gonakin da ke akwai, tunda yanzu haka akwai gonakin da an fara irin waɗannan. Musamman idan ka ɗauka kamar nan a ɓangaren Katsina akwai gona mai girma shugaban ƙasa. Za ga an fara irin waɗannan abubuwan. To yawanci sun ji labari ko kuma sun je sun gani. So wannan jin labarin da suka yi da kuma ganin da suka yi ya sanya su ma sun zo suna da zumma cewa ya kamata su ma su inganta nasu. Domin kamar yadda na ce, in ka inganta naka ya fi in kana da sanuwa 100 tana baka nono lita huɗu huɗu, kaga lita 400 kenan. Amma nan wurin in kana da sanuwa 20 tana baka lita 20 20, lita nawa kenan? Kaga lita, kaga to kaga ƙara nan kana da ɗan kaɗan, it's easy to maintain na a ce kana da yawa haka wanda kuma abin da suke baka bai da yawa.
Gaskiya. Sai kuma
So kusan mun nuna musu wannan, muna kwatanta musu, muna ilmantar da su, kuma cikin ikon Allah gaskiya yanzu haka ƙagare suke a fara wannan shiri don su karɓe shi.
Rikicin manoma da makiyaya shi ne Ummul aba'isin wannan matsalar ta tsaro, musamman a yankin arewa maso yamma. Ya kake ganin makomar matsalar tsaro idan har wannan abin ya zama ko'ina ya gama jihar nan?
To dama kamar yadda na ce, shi wannan shiri da ake ɗaya daga cikin amfanin shi a yi maganin rikicin manoma da makiyaya. Idan ka ɗauka me ke kawo faɗa tsakanin manomi da makiyayi? Makiyayi ya je gonan manomi ya tadda amfanin gonan shi na ci ya cinye shi. Wani bi da gangan, wani bi kuma ba da gangan ba, tunda dabbobi ne yake amfani da su, ba hankali ke gare su ba. Hanya ma in ta zo suka ga abincin suna iya ratsa su je su ci. Wanda daga lokacin in haka ta samu, in ba a kai zuciya nesa ba, sai ga an samu faɗa. So wannan shirin da ake yi zai dakatar da wannan tafiye-tafiye ko zai taƙaita shi tafiye-tafiyen da ake da farko kenan. Muna sa ran nan gaba in Allah ya so yarda, in aka yi masa wannan shirin, to shirin zai sa makiyaya su zauna wuri ɗaya.
Su manoma, su makiyaya.
Ba'a da bayan haka akwai tsarin da muke da shi wanda shi ma mai girma gwamna ya ba shi ƙarfi ƙwarai da gaske. Bayan waɗannan ruga-ruga da za mu yi, akwai abin da muke ce ma community farms, wanda da muna da sunan wurin, duk wanda ya taso masu dai shekaru irin namu ya san lokacin da ka fita bayan gari akwai makiyaya. To waɗannan makiyayin yanzu duk mun yi ƙoƙari, mai girma gwamna ya ba da umarni na ƙananan hukumomi 34 a gano inda suke kuma a farfaɗo da su, ta yadda kowane ƙauye da sauransu akwai inda za su je su yi kiwon su ba tare da sun je sun dami masu noma ba. Ba'a da bayan haka kuma akwai gonaki na musamman waɗanda ke akwai bayan waɗannan communal grazing reserves ɗin. Akwai kuma grazing reserves waɗanda muke da su suma na musamman. Za ka ga kwanan nan mai girma gwamna akwai kwamitin da ya yi wanda yake zagayawa don gano gandun dazuzzukan da muke da su da sauransu. To ɗaya daga cikin shawarwarin da mai gwamnatin jihar Katsina take son ta yi, waɗansu daga cikin gandun dazuzzukan nan za a maida su zama makiyaya, inda za a yi shuka ta musamman, za a sanya ciyawa ta musamman wanda dabbobi za su riƙa zuwa suna ci. Idan aka yi waɗannan gandun wuraren ma, wani wuri ba ma sai ka kai dabbobin ba, ciyawa za ka girma da ita, a yanke ta, a zo ana saida ta ko kuma ana kai ma dabbobi suna ci. So kaga duk in aka samu wannan zai taƙaita zirga-zirgar makiyayi ta yadda ba zai samu damar da zai je ɓarna a cikin gona ba, wanda in Allah ya so ya yarda idan haka ta samu, faɗan da ke akwai tsakanin manoma da makiyaya kusan za a yi maganin shi.
Kana ganin wannan tsari nan gaba jihohi da suke fuskantar matsalar tsaro za su kwaikwayi irin wannan tsarin daga gwamnatin jihar Katsina, duk da a wancan?
Wancan lokacin gwamnatin tarayya ta yi yunƙurin tsugunar da makiyaya, to amma kuma abin ba san.
To har yanzu wannan tsarin da muke ai tsari ne na wanda gwamnatin tarayya ta fara shi muke bi. So jihohi da yawa za su shigo cikin shi. Akwai tsare-tsare na gwamnatin tarayya da yawa, haɗin gwiwa da gwamnatocin jihohi, wanda duk suna kan wannan turbai. Kuma jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da suke gaba-gaba wajen yin wannan abu. So in Allah ya so da muna ganin in haka ta samu, da sannu-sannu wannan matsalar da ke akwai tsakanin makiyaya da manoma insha Allah za ta janye.
To a ƙarshe wani ko akwai wani bayani da kake so ka ƙara da shi?
To alhamdulillah, bayanin da nake so in ƙara da shi, gaskiya mu jihar Katsina mu gode ma Allah. Allah ya ba mu gwamna mai ƙwazo kuma mai yunƙurin ya ga cewa gwamnatin jihar, al'ummar jihar Katsina ta ci gaba baki ɗaya. Abin da muke so kullum fata ta alkhairi da addu'a ta alheri da haɗin kai da goyon baya. Don duk abin da za ka yi idan babu kyakkyawan haɗin kan mutane ba za a samu cin nasara ba. Waɗannan abubuwan da muke abubuwa ne na kawo ci gaba. Kamar yadda na ce, noma da kiwo babu inda ba an shi. Musamman kiwo in ka ɗauka ba inda ba an shi. So idan muka samu kyakkyawan haɗin kai da goyon bayan mutane wannan abin ya ci gaba, to al'umma ce ta ci gaba baki ɗaya. Saboda haka muna kira ga mutane, wannan gwamnati ke akwai an gani ƙasa. Idan ka ɗauka tun wajen harkar tsaro da sauran abubuwa ne ga sunan ana yi barkatai a jihar Katsina. Ƙasa ga shekara ɗaya abubuwan da aka yi a jihar Katsina ba ɗan kaɗan ba ne. So muna kira ga al'ummar jihar Katsina a ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya da addu'a da fata ta alkhairi ga wannan, in Allah ya so ya yarda a ƙarshen abin alkhairi ne.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A farko dai muna yi ma ɗaukacin al'ummar jihar Katsina barka da sallah. Sannan kuma ai bayanukan da mai girma special advisor yi, ai bayanuka ne wanda suke a fili, wanda dukkanin wanda ya ke wannan eriyoyi wanda aka yi wannan abubuwa zai tabbatar da abubuwan nan a fili suke. Misali kamar mu da muke a Jibiya, da kawucinan Army Barrack kawucin da kusan sun yi za ga wannan burtali da aka yi. So don haka kowace lokacin wani front areas ɗin nan na wanda suke fama da matsalar tsaro, duk wanda yake wani area baya buƙatar a mashi wani fashin baki akan wannan abun da aka yi. Sannan kuma ita wannan gwamnatin tamu ta mai girma gwamna, gwamnati ce wadda ake yin ta bisa faifai, wadda dukkanin abubuwan da ake yi ana yin su ne a fili, kowa jama'a suna gani. Don haka ko da yaushe zaka ji bayanukan da mutane suke yi na alkhairi akan gwamnatin da fatan alkhairi da suke mata shine Ubangiji Allah ya ja da ranta. Kuma shi mai girma gwamna kullum addu'ar da mutane suke mai shine Ubangiji Allah ya bashi ikon sauke nauyi, saboda mutane sun aminta sun natsu da shugabanci da salon jagoranci wanda yake a jihar nan tamu mai albarka. Saboda samun jajirtaccen gwamna, mutum mai tausayi da kuma kulawa ga al'ummar shi kamar mai girma gwamna, to ina gaya maka cewa arewacin Najeriya nan ba mu san shi ba a cikin gwamnonin nan, saboda mu da ke cikin jihar nan kuma muke tare da shi, mu muka san ƙudure-ƙuduren da yake da suna alkhairi a wannan jiha. Sannan kuma dukkanin idan ka lura ne ita gwamnatin, za ka ga cewa ko da yaushe dukkanin wasu hanyoyi na almubazzaranci da yadda za a kashe kuɗi a lalata su ba akan ƙa'ida, mai girma gwamna ya riga ya yanke wannan hanyoyin. Da haka za ka kowace ministry idan ka je da department za ka cewa aikin ake tukuru na tabbatar da cewa za a kai jiha mataki na gaba. To kaga mu al'ummar jihar Katsina ba abin da za mu iya ma al'umma mai girma gwamna sai addu'a, tare da roƙon al'umma kuma su ci gaba da sa mai girma gwamna addu'a. Ganda mun san cewa sun rinka addu'o'i a cikin wannan wata wanda ya gabata mai albarka na azumi, tare da yi ma jiha addu'a na samun zaman lafiya mai ɗorewa. To muna roƙon su ci gaba da yin addu'a nan, kar su ƙasa a gwiwa, su ci gaba da addu'a, saboda ita addu'a mumuni ba za ta faɗa a ƙasa a banza ba. Saboda ai abubuwan da muke gani na alkhairai na samar da cin nasarori a tsaron jihar nan, ai addu'a ce, ko ba gaskiya ba? To don haka su ci gaba da addu'ar, kar su sanyi a gwiwa, su ci gaba da sa mai girma gwamna addu'a, Ubangiji Allah ya bashi ikon sauke nauyi. Dukkanin inda wasu sharka suke, Ubangiji Allah kawai da su koma alkhairi. Kuma shi mai girma gwamna yanda ya ɗauki al'umma da zuciya guda yake neman ƙwarya za a gina jihar nan da gaske, Allah ka kama mashi dukkanin inda ya gajiya, Allah ka dafa mashi ida insha Allah.
Kayi mun gani.
Malam Dikko.